أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana ta Asabar. Yau muna 3 ga watan Zulhijja, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 2 ga watan Julai, watan 7 kenan na miladiya 2022. To alhamdulillah, cewar muna cikin 3 ga watan Zulhijja, waɗannan kwanaki ne wanda muke cikin munasaba da abin da yake kasancewa a cikin irin waɗannan kwanaki, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama waɗannan kwanaki da darerakinsu da kuma yininnukan cikin waɗannan kwanaki. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin littafinsa mai tsarki ya yi rantsuwa da irin waɗannan dareraki, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wal fajr wa layalin ashir. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da alfijiri. Wannan alfijir shine malamai suka yi magana akan cewa wannan alfijir na ranar babbar sallah kenan, ranar lahiya kenan. Wasu malamai sun tafi akan wannan alfijir alfijir ne na rana haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To alayi halin dai alfijir ɗan an rantse da shi, kuma Allah ya ce wa layalin ashir, da kuma dareraki guda 10. Su darerakin nan guda 10 su ne waɗannan kwanaki da muke cikinsu, wannan guda 10 na farkon watan Zulhijja kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma a hadisansa ingantattu ya yi magana akan waɗannan wato yininnika da ake ciki tun daga yini na farko zuwa yinin ranar sallah. Akwai hadisi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wanda aka karɓe shi daga Abdullahi ɗan Abbasu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wasu kwanaki na yininnika kenan, ba wasu yininnika wanda ayyukan alhairi suka fi soyuwa ga Allah fiye da waɗannan yininnika guda 10. Su ne yininnika na cikin waɗannan kwanaki guda 10 na cikin Zulhijja. Sahabbai suka tambayi manzo Allah, suka ce ya Rasulullah, waɗannan ayyukan alhairin ko da yaƙi ne a cikin ɗaukaka addinin Allah aka yi yaƙi kuma bai kai ayyukan da aka yi a cikin waɗannan yininnika guda 10 ba? Manzo Allah ya ce ko da yaƙi ɗin ne, falalar yaƙi ne wacce take rakiya ce ga lamarin annabi, ko annabi yana cikin tawaga ko baya ciki. Annabi ya ce ko da yaƙi ne bai kai ayyukan alhairi a cikin waɗannan yininnika guda 10 ba. Inda kaɗai mutum zai yi aiki a ce matsayinsa ya kai irin ayyukan da ake a cikin waɗannan yininnika guda 10 tun daga ranar 1 ga watan Zulhijja zuwa 10, sai fa idan mutum ya fita yaƙin ne shi da kansa mutum da kuma dukiyarsa, da ya fita dagar yaƙin bai dawo ba, kuma har dukiyar bata dawo ba, shine kadai za a ce aikinsa ya yi daidai da aikin alhairin da aka yi a cikin wuni na waɗannan kwanaki guda 10. Wannan hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya rawaice shi, Imam Bukhari ya rawaice shi, Abu Dawuda ya rawaice shi. A masu bibiyan mu ƙwarai da gaske za su ga mun maimaita wannan warƙoƙi. To muna maimaita su ne saboda guraren jilsan mu yana da yawa, shi yasa ko ina ya danganta da a ina ake yin karatun. Saboda a inda aka ji su yau kaman kwana 3 zuwa kwana 2 mun ka karanta hadisai irin waɗannan, to na can daban, na inda muke kuma yanzu daban. Shi yasa idan mun ce mun yi iktifa'i da iya shi wanda zai bibiye mu ya ji kaman an maimaita, to shi wanda aka zo gurinsa a yanzu ai bai ji wancan ba. Saboda haka yana da haƙƙi a tattauna akan wannan munasaba ta kwanakin da aka yi, domin daman dai tunatarwa ce. Idan aka tunatar da ɗan adam wani aikin alhairi ya aikata, to yana da lada, kuma wanda ya tunatar ɗin shi ma yana da lada. Kamar yadda manzo Allah ya ce addallu alal khairi ka fa'ili, mai nunawa akan aikin alhairi to kamar mai aikin alhairin ne. Saboda haka waɗannan hadisai muna cikin marka-markar maimaita su. Wannan aya da ta cikin wannan sura wal fajr wa layalin ashar, a waɗannan kwanaki ake irin munasabobi da suka afku a cikin irin waɗannan kwanaki, wanda munasabobin suna da yawa, sai dai a yi a taƙaice, domin idan ka ɗauko munasabar da take dacewa da irin waɗannan kwanaki sai ka yi maganar tun daga Annabi Adamu alayhi salam, ko ka ɗauko tun daga ginin Ka'aba da Allah ya sa mala'iku suka yi, sannan a zo maganar ginin da Annabi Adamu ya yi, sannan a zo maganar saukowar Annabi Adamu duniya da saukar da Nana Hawwa'u da aka yi a nan Jidda. Sannan munasabar za ta zo maganar haɗuwar Annabi Adamu alayhi salam da Nana Hawwa'u a filin Arfa. Sannan munasabar za ta zo tema magana a bisa kwana da Annabi Adamu da Nana Hawwa'u da suka je Muzdalifa. To haka za a zo a kama maganar Annabi Ibrahim alayhi salam na yadda ya ɗauko ainihin matarsa sai da Sara har suka wuce ta Misra. Wannan azzalumin sarki ya so ya ƙwace, Allah ya fi ƙarfin wannan azzalumin sarki, ya baiwa sai da Sara, ya bata kyautar baiwa wadda ake kiranta sai da Hajara, wanda wannan sai da Hajara ita ta zama sadaka gurin Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda za a zo a magana ita ta haifi Annabi Isma'ila. Aka zo aka ajiye Annabi Isma'il da ita sai da Hajara a nan inda ɗakin Allah yake, har ya zamana a tarihi yake nunawa Annabi Isma'ila yana jin ƙishirwa, ƙishirwa ta kama shi, kuma gashi lokacin da Annabi Ibrahim Ya ajiye Nana Hajara da ɗan guzurin abinci da ɗan guzurin ruwa, yake cewa Ubangiji, na ajiye zuri'ata a wani kwari wanda ba ma'abocin tsirrai ba ne a gurin ɗakin nan naka mai girma. Allah, na ajiye waɗannan zuri'ata don su tsayar da sallah. Annabi Ibrahim da ya ta yin addu'a, Allah ka sanya zukatan mutane su karkato zuwa wannan gari. Annabi Ibrahim zai juya ya tafi, ya ce mai gida ka aje ma inda babu gida gaba ba gida baya, babu wasu tsirrai. Sai ya ce Allah ne ce ajiye ku. Ya ce tun da ku Allah ne ce ka ajiye mu, Allah ba zai kunyata mu ba. Kuma Allah bai kunyata su ba, nan suke zaune. Duk munasabar waɗannan kwanaki ne, daga nan har aje maganar aikin haji da 11 ga wata, 12, 13, duk munasabobin da suke maimaituwa ne duk a cikin waɗannan kwanaki da wannan wata. Saboda haka Annabi Ibrahim ya tafi jin kishirwa da Annabi Ismaila ya yi, ita sai da Hajara ta dinga kai gwauro tana kai mai, da Hausa kenan, ma'ana tana kaiwa dutsen Safa ta dawo Marwa, ta je ta tsaya a Safa ta dawo Marwa, tana neman ko mai mata agaji, za ta ga wani mai taimakonta, ba wanda ta gani. Shi ko Annabi Ismaila yana kuka kamar yadda karatu na tarihi yake nunawa. Amma malaika Jibril ya bayyana gare ta cewa tana neman taimako ne, ta ce ruwa ne babu. To wani kauli ya ce Annabi Ismaila shura kafar sai ruwan Zamzam ya fito. Wani kauli kuma malaika Jibril ne ya buga fuffukensa ruwan Zamzam ya fito. Wannan ruwan Zamzam shi ya zamewa sai da Hajara da Annabi Ismail ya zama abincinsu kuma abin shansu a gurin da babu kowa sai su kaɗai, saboda cika umarnin Allah. Wannan garin Maka ake magana, munasabar waɗannan kwanaki ita take motsa wannan tarihi. Saboda haka ta ci gaba da rayuwa, sai zama na tsuntsaye suna shawagi, sai ga wannan idan ruwa, ta zo ta ga ruwan yana bulbulowa, tana cewa ruwan ya tattara a guri guda, ruwa ya tattara, shine zam zam zam, wato tattaruwa kenan guri guda. Ta ci gaba da mu'amala da wannan ruwa, tsuntsaye suna shan wannan ruwa. Akwai Larabawa wanda ake kiransu Bani Jurhum, Larabawan Jurhum, an ce Larabawa ne da suke towa daga ƙasar Yemen suna tafiya ƙasar Sham. To suna bi ta wannan gefen inda ɗakin Allah yake. Wani lokaci da suka aje zango, sai ga tsuntsaye suna tashi sun yi shaci rundo, alamar cewa lalle tsuntsayen nan ba za su rayu a wani guri ba in ba inda ruwa yake ba. Wannan ta sa suka turo ɗan aikensu domin ya nemo musu ruwa. Tana zuwa samu ita sai da Hajara tana gefen ruwa. Shi wannan ɗan aike je gaya waɗannan fatake na Larabawa na Bani Jurhum. Saboda haka ya zo ya samu ruwa a gurin wannan mata, ya je gaya ‘yan uwansa, suka zo suka ce suna so su makwabtace ta domin su dinga mu'amala da wannan ruwa. Sai da Hajara ta ce ta yadda su dinga mu'amala da wannan ruwa tunda sun ce za su dinga ba ta abinci. Ta ce ta yarda, amma ruwa ba nasu ba ne. Haka suka zauna. Wannan shine munasabar da zai kawo maganar wannan kwanaki da ake ciki. Nan suka zauna su Larabawan Jiho, Annabi Ismaila ya taso a cikinsu. To zai kawo munasaba wacce kai kawo da ta yi a Safa da Marwa, sai aka ajiye aikin hajji a nan. Aka kawo maganar ruwan Zamzam ɗin, aka kawo maganar hatta wato kwanan Annabi Adamu da Nana Hawwa'u da suka yi a Muzdalifa, shi ma sai abin ya zo cikin aikin hajji. To maganar Gina Ka'aba shi ma sai an yi magana Annabi Ibrahim ana, sai an yi magana Annabi Isma'ila. Wai zai rahu Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'ila rabbana taqabbal minna. Munasabar sai ta kawo nan, sai an kawo ma munasabar lokacin da Annabi Isma'ila ya kai shekaru wanda zai yi aikin gini din ya taimaka wa mahaifinsa. Annabi Ibrahim ya mafarki yana yanka ɗansa, sai an kama ganin layya. To dai a irin waɗannan kwanaki. Saboda haka waɗannan kwanaki kwanaki ne masu daraja, masu albarka, wanda waɗannan hadisai, musamman hadisan da Imam Bukhari ya fitar ko Imam Tirmizi ko Abu Dawuda, manzo Allah ya ƙara bayyana darajoji da matsayi na waɗannan kwanaki da ibada da ake yi. Akwai ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce ake kira Sayyida Ummu Salama. Sayyida Ummu Salama mata ce ga manzo Allah, ko ita Sayyida Ummu Salama ko kuma Sayyida Hafsa, dukkaninsu dai matan manzo Allah ne. Shakka ce a cikin mai ruwaya, ita kuma shakka a ruwaya a ce wane ya faɗa ko wane ya faɗa, wannan baya suka, baya kawo raunin hadisi. Ko dai Sayyida Ummu Salama ce ko Sayyida Hafsa tace ga halin Annabi idan wannan wata ya kama na Zulhijja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin azumi guda 9 a cikin watan Zulhijja. A al'adar manzo Allah kenan, yana azumtar waɗannan kwanaki tun daga ranar 1 ga wata har zuwa kwana 9 ga wata. Amma na taran idan manzo Allah bai yi aikin haji ba, domin ya yi aikin haji ne sau ɗaya sallallahu alaihi wasallam, aikin haji na farilla shine shekarar ƙarshe, kamar yadda za mu samu bayani akan haka idan lokaci ya bamu. Saboda haka a nan wannan hadisi wanda a shi wato Imam Abu Dawud ya rawaita da Imam Nasa'i da Imam Ahmad, abinda sai da Hafsa take bayani akai ko abinda sai da Ummi Salama take magana akai, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumtar waɗannan yininnika guda 9 na Zulhijja. To daman dai Annabi ake so a kwaikwaya, shine abinda wato karatun, saƙon karatun kenan. In mutum ya samu dama, ko da mutum ya ce to ai ban yi rana 1 ga wata ba, kuma ban yi 2 ga wata ba, yau gashi 3 ga wata, ka iya yin abin da ya samu in kana da iko, ka iya kin yi ma, ma'ana bai ba wajibi ba ne, amma dai falalar kwanakin yana da kyau al'umma idan irin wannan munasaba ta zo ya zama na musulmi ya san a waɗanne irin kwanaki yake. Daman dai asalin su waɗannan watanni ma sunansu ash-shahrul haram, watanni masu alfarma. Watanni masu alfarma, watannin Allah a gurin Allah masu alfarma guda 4 ne. Akwai Zulqa'ada wanda muka baro, akwai Zulhijja wanda muke ciki, sannan akwai Al-Muharram wanda zai zo nan gaba. Su uku kenan a jere, sai watan Rajab wanda yake tsakanin Jumada da Sha'ban. Saboda haka hasali shi watan daman mai alfarma ne a gurin Allah, to ballantana kuma kwanakin da Allah ya rantse da su. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin azumi 9 a cikin wannan wata, kuma ma yana daga cikin al'adar manzo Allah yana yin azumin ranar Ashura, ranar Ashura wato 10 ga watan Al-Muharram mai zuwa kenan, ranar Ashura Annabi yana yin wannan azumi ranar Ashura, saboda rana ce wadda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Madina ya samu ahlul kitab, Larabawa wato Yahudawa na Banu Nadir da Banu Qainuqa. To da ya same su, sai ya same su suna yin bukukuwa kamar bukukuwan sallah, suna yin wato yin azumi sannan su yi bukukuwa kamar bukukuwan sallah.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambaye su, wannan murna da wannan azumi da kuke yi na me? Da suka ce azumi ne na ranar 10 ga watan Al-Muharram. Sai ce me munasabar haka? An ce munasaba, juyowar zamanin abu, sai ya kira munasaba, juyowar zamanin abu, ko ranar da aka yi abu, ko satin da aka yi abu, ko watan da aka yi abu. Sai suka ce abin da ya sa muke irin wannan murna a ranar Ashura, ranar 10 ga watan Almuharram, rannan ne Allah ya tsamar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. A rannan aka hallakar da Fir'auna, shi yasa muke tuna ta, muke godiya ga Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a wannan haƙi, sai yake cewa nahnu ahqqu bi Musa. Ah, to ai in haka ne ai mun fi ku kusa da Musa, mu ma bari mu ci gaba da yin azumin Ashura. Sai annabi ci gaba da yin wannan azumi na Ashura, kuma ta zama sunna a cikin al'umman manzon Allah. Domin shar'u man qabala na shar'un lana, duk shari'ar da ta kasance shari'a ce ta wasu mutane da suka yi kafin mu mu zo, to ya zama shari'ar mu, sai dai abin da nassi ya nuna cewar kada mu yi. To wannan ya sa Yahudawa sai suka dinga alfahari, tunda manzo Allah shine ya zo a ƙarshe, cewa ai a nan gaba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ma koma addinin Yahudancin ma. Suka dinga wannan maganganu. Sahabbai suka ga manzo Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda sun faɗa haka, bari mu saba musu. In shekara ta yi za mu haɗa mu yi na 9 ga wata, mu yi na 10 ga wata. Shine Tasu'a da Ashura, 9 da 10. To kuma Allah bai kai shi shekarar ba. To shi amma tunda ya ce za a yi, to sai zamana daman dai abin da ake kira sunna aikin da annabi yayi, ko abin da aka yi a gaban annabi bai hana ba, ya zama sunna muqarrara, ko abin da annabi ya ce a yi. To kaga ya ce a yi tasu'a, ya yi Ashura kuma ya ce a yi tasu'a. To saboda haka annabi yana yin azumin Ashura ɗin nan. A wannan hadisi wanda Abu Dawud ya rawace shi da Imam Nasa'i da Imam Ahmad. Ga wani hadisi dangane da irin waɗannan dai kwanaki da ake ciki da dareraki da ake ciki na 10 Zulhijja. Hadisi ne wanda aka karɓe shi daga Abi Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wannan hadisi cewa babu wasu kwanaki da suka fi soyuwar a yi bauta ga Allah, babu wasu wato yininnika waɗanda suka fi soyuwa a bautawa Allah a cikinsu, a cikin kwanakin duniya, wato a cikin kwanakin shekara 354, kwana 354 a shekara ta kamariya, ko kuma kwana 365 a shekara ta a shamsiyya. To babu wata rana, babu wasu kwanaki da biyayya ga Allah ta fi soyuwa ga Allah ɗin fiye da waɗannan kwanaki 10 da muke ciki. Yau muna kwana na uku, muna da kwana 7 a nan gaba. Muna da kwana 7 a nan gaba. Kaga dama ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azumi ɗaya a cikin waɗannan ranaku guda 10, azumi ɗaya tal, idan mutum ya samu damar azumi ɗin a ciki, to daidai yake da azumin shekara guda matsayinsa. Ƙiyamun laili, mutum ya samu dama ibada, to kaga wannan a fili yake, yanzu nan za ka yi ƙiyamun laili raka'a 2 rak, ko raka'a 4, ko raka'a 6, ko raka'a 8, ko abin da ya samu. Ƙiyamun laili a cikin wannan da irin waɗannan dare daidai take da Lailatul Qadr. Kaga kenan su kwanakin kowace rana daidai take da daren Lailatul Qadr. Shi yasa waɗannan kwanaki guda 10 da muke cikin su sun fi kwanakin 10 na ƙarshen Ramadana. Haka wasu malamai suka yi magana a kai. Abin da ya sa suka fi Su kwanakin watan Ramadana goman ƙarshe ɗin nan da ake tarbubi a samu lailatul qadari, canka aka ce ai ko a daren 21, ko a daren 23, ko a daren 25 ko da bakwai, ko daren 29, canka ce. Ko da dai akwai kat na hadisai da isharori na daren 27 ne, amma su waɗannan kwanaki 10 da muke ciki a yanzu, su kowane dare daidai yake da Lailatul Qadr, kowane dare daidai yake da Lailatul Qadr ɗin. Kuma kaga da yawa mun rabkana, muna ganin iya na watan Ramadana shine aula, shi yafi aula a ciki. Sannan watan Ramadan a waɗancan kwanaki guda 10 na ƙarshe, shi abin da nassi ya ce, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr kaga dare dare dare. Nan ko shi Allah ce wal fajr wa layalin ashar. To sai gashi shi kuma Allah ya ce ai ba ma iya daren ba, har ranakun da suke cikin 10, har ranakun da har ranar babu wasu yini wanda ibada ta fi soyuwa a gurin Allah irin waɗannan ranaku guda 10, ga kuma daren rantsuwa, daren da aka dare rakin da aka rantse da su. Wannan shi ma hadisi ne na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama cewa azumi ɗaya a cikin waɗannan ranaku guda 10 daidai suke da azumin shekara guda. Ƙiyamun laili kuwa a cikin irin wannan dare, wannan ba ƙiyamun laili a yanzu nan zaka iya yi. Shine bambancin ilimin addini da ilimin zamani. Ilimin zamani in ka tura yaro tun daga pre-nursery har zuwa nursery har zuwa primary class 1 to 6, daga nan ya tafi secondary, daga nan ya tafi higher institution, ya tafi jami'a. Ba lallai ya gama ya samu aikin yi ba, in ma da ba a gane ba yanzu an gane. Ba lallai dan ya gama digiri na ɗaya ya samu aikin yi ba, ba lallai dan yana da digiri na biyu ya samu aikin yi ba, ba lallai dan ya zama Dakta ya samu aikin yi ba. Zai iya samu, zai iya kin samu, musamman a yanzu da waɗanda suke da qualification da yawa an zuba su da aiki sun fi so shirin matsaki. Amma shi karatun addini yanzu nan zaka yi, yanzu zaka aikata, yanzu za a baka albashinka. Shi ne bambanci. Yanzu wannan kiyamul lailin da aka ce in ka je kai kiyamul laili, kiyamul laili a cikin kwanaki irin wannan daidai suke da lailatul qadari. Ba yau Asabar ba? A yau yanzu in wani yana cikin gida ma in yana da alwala a yanzu, wanda yake jin karatun nan ko wanda yake ganin mu ta live a da yake a duniya, a yanzu nan yana da alwala ta yi raka'a biyun nan, yanzu ya shiga cikin wannan ladan. Kaga an ɗauke shi aiki tuni kuma an biya shi. Kaga bambancin kenan. Saboda haka wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaice shi da sanadi wanda yake akwai rauni a cikin sanadin, amma raunin sanadi a cikin hadisi na falalar aiki ba shi da wata matsala. Hadisi komai raunin sa inda a falalar aiki ne, malaman hadisi sun ba da ittifaqin a yi aiki da hadisi ko yana da rauni. Kuma shi hadisi dan an ce ma yana da rauni ba lallai ba ne mai raunin ne, ya danganta da wanda ya faɗa hadisin ne. Shi hanyoyi ne da ake cewa hadisin wane ya faɗa, to waye kawo, waye ce ya ji annabi ya faɗa, ta hannun wa aka samu. Idan an samu wanda yake a cikin rijalu din na sanadin hadisi aka ce a wane ne bai faɗa ba, kusan wane ya taɓa yin ƙarya ba sau ɗaya, to sai a ce a ya taɓa ƙarya, to ana tsoron kada ko koye annabi ƙarya, sai a ce to hadisin ajiye shi mai rauni. To in kuma ya ji gaskiya an faɗa ɗin fa, in ya ji gaskiya an faɗa fa, to ka gani, to shine ala ayi halin shi hadisi mai rauni a bisa hanyoyin da wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane ne. Idan akwai shizuzi, yanzu idan an samu wani mutum ko matashi ko wata yarinya tana yawan yin ƙarya, an tashi da ƙarya, abubuwan da suke faɗa ba gaskiya ba ne, kuma ran nan sai abin da ta gani ɗin kuma gaskiya ne, zai iya yiwuwa yi ta ce wallahi ganin ido na an yi kaza, Ko ya ce wallahi ganin ido na an yi kaza, sai ya zo ya faɗa, ya ce kai wani ne fa ya faɗa. To ai zai iya yiwuwa kuma wannan ɗin da ya gani gaskiya ne. Ala ya halin, hai Imam Nawawi ya faɗa tun a cikin shimfiɗar raba wani hadisi ko? Ya ce wa qad ittafaqa al-ulama ala jawaz al-amal bil hadith ad-da'if. Malamai sun yi ittifaqi wasan halaccin aiki da hadisi raunananne, wato hadisi ko da yana da rauni, to malamai sun yi ittifaqin a iya yin aiki da wannan hadisi. To, ala ayi halin, waɗannan kwanaki guda 10 da yininnukansu masu daraja ne, masu alfarma ne, falalar Allah kuma tana da faɗi. Kuma idan aka sake wani duba na tsanaki, to ai waɗannan kwanaki guda 9 da aka faɗa ko guda 10, ai kuma ma akwai ranar Arfa a cikinsu. Kuma shi azumin Arfa shi kuma matsayinsa kuma na daban ne, kaga a ciki yake kuma aka sake tafsirinsa. To azumin ranar Arfa ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin ga wani hadisi nan daga Abi Qatada, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce azumin ranar Arfa ina sa rai idan a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana sa rai, raja'i kenan mu a gurinmu, amma a gurin Annabi taƙiƙi ne. Shi manzo Allah in ya ce yana sa ran ayi kaza, a to wanda ma Allah yake bashi abin da bai roƙa ba, ballantana ya roƙa yana sa rai. To manzo Allah ya ce yana sa rai, wannan a tawaru manzo Allah, amma haƙiƙa ne tabbas ne. A fasara ka ce Annabi ya ce tabbas ne idan mutum ya azumin ranar Arfa, azumin ranar Arfa yana kankare zunubin shekarar da ka wuto, duk abin da ka ɗauko tun daga Almuharram na bara izuwa ranar 9 ga wata, ran Juma'a mai kama kenan. Idan mutum ya azumin ranar Arfa, to Allah ya gafarta masa in ya azumin ranar Arfa. Daga nan kuma ɗaya fa'idar za a gafarta masa kuma zunuban da zai yi nan gaba har baɗi, kafin ma ya zunuban an gafarta masa. Eh, ya kama malamai sun ce ana nufin ƙananan zunubai, kada mutum ya ce to ai tunda haka ne bare ya azumin Arfa ya cuci mutane kuma har baɗi. Shi za ana nufin ƙananan zunubai, amma shi Annabi bai ce ƙananu ba. Yau fassara ce ta malamai masana, kuma ya yi kyau domin taziri, domin ɗan adam mafaka yake nema. Domin aka ce mutum yanzu zai yi wani aiki, duk abin da zai ɗiba na zunubi har baɗi ya ci, to da yawa wani sai wannan abin sai ya faki. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce azumin ranar Arfa yana kankare zunubai na shekarar ta wuce da shekarar da za ta zo. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaita hadisin da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i. Imam Al-Bukhari ne bai samu hadisin ba, ma'ana marawaita hadisai biyar sun rawaita banda Imam Al-Bukhari, wato Imam Muslim kenan da Abu Dawuda da Tirmidhi da Imam Nasa'i, kamar yadda karatu ya gabata. Ga wani hadisi har yanzu dangane da waɗannan kwanaki 10 da ake ciki da daidaitakinsu, maganar ranar Arfa kenan ko? Maganar ranar Arfa muke. Ita ranar Arfa azumin wanda bai je aikin haji ba shi ake nema ya azumin ranar Arfa, banda wanda yake filin Arfa ɗin. Amma shi ma wanda yake filin Arfa ba haramta masa azumin akai ba. An kalli na farko matafiyi ne shi, azumin farilla mako a tafiya an nemi a iya sha a rama can gaba, to ballantana na nafila wanda In ma baka yi ba, babu damuwa a kanka. Na farko kenan. Sannan ga tsayawa a gurin da ake yi har dab da magariba da lokacin da za a tafi Muzdalifa, ga kuma maganar talbiya, labbaik Allahumma labbaik, da zikiri da ake. To ganin wannan ta sa shi wanda yake filin Arfa banda shi a cikin wannan azumi. Shi za gani a cikin littafin fiqh ana magana falalar azumin ranar Arfa, amma sai a ce li ghairil haji, ga wanda yake ba aikin haji yake ba. Yanzu kamar mu da muke gida a ranar Juma'a mai zuwa, to lallai duk mutumin da yake neman irin wannan falala da arziki da albarka ranar da za a tsayawa Arfa, to lallai a yi ƙoƙari a azumci wannan rana ta ranar Juma'a mai zuwa, tun da bana Arfa ɗin ran Juma'a za a yi. Muna da magana ita ma a kanta. Eh, duk da mun yi maganganu akan wannan Juma'a, amma muna da wata magana a kanta ita Juma'a ɗin ta za ta zo ranar Arfa insha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je aikin haji, ya je Arfa, to sahabbai sai suke wato tattaunawa tsakaninsu, suna cewa manzo Allah ko yana azumi ne, ko wasu suke ce a wala Allah baya azumi, a ce wala Allah yana yin azumi. To da sai da Ummul Fadl, ita Ummul Fadl matar Abbas dan Abdul Muttalib, sai ta ji abin da ake faɗa akan lamarin Annabi, ko yana azumi ko ba azumi, sai ta aiko da manzo Allah nono a ƙoƙo. Annabi yana kan raƙuminsa, Annabi ya karɓo nonon ya sha. Wannan shan nono da Annabi yayi ya sanar da sahabbai ne cewa shi baya yin azumi a filin Arfa, dan kada su ma su ɗauki azumi su sha wahala. To ita Ummul Fadl ita ta yi hikima ta nuna mana abin da halin manzon Allah yake ciki. Shine ya ce wannan hadisi a marawaita hadisai guda huɗu sun rawaita. In an ce marawaita hadisai guda huɗu, ana nufin Imam Bukhari da Imam Muslim da Abu Dawuda da Imam Tirmidhi. Waɗannan sun rawaici wannan hadisi. To wannan shine abin da maganar ranar Arfa take magana, ba hanawa aka yi ba a yi azumi. Shi yasa akwai Abdullahi ɗan Umar, sahabin Annabi ne kuma ɗan sahabin Annabi ne, mai matuƙar aiki ne da sunnar manzo Allah, shi Abdullahi ɗan Umaru. Sai aka yi masa tambaya dangane da yaya maganar ranar Arfa, azumi a filin Arfa. To Abdullahi ɗan Umar ya ce, to bari in gaya muku, ni na yi aikin haji, alhamdulillah, na yi aikin haji, na yi tsawon Arfa da manzon Allah a rayuwa ta, inji Abdullahi ɗan Umaru. Ba bani ba, maganar Abdullahi ɗan Umar muke hakaitowa. Yace na yi aikin haji tare da manzon Allah, kuma ban ga ya azumin ranar Arfa ba. Kuma alhamdulillah na yi aikin haji, na yi tsawon Arfa da Sayyidina Abubakar, ban ga ya yi azumin ranar Arfa ba a lokacin da yake Arfa. Kuma na yi aikin haji, na yi tsawon Arfa da Sayyidina Umaru, shi ma ban ga ya azumi ba. Sannan na yi tsawon Arfa da Sayyidina Usman, shi ma ban ga ya azumin ranar Arfa ba. Ba wanda ya yi azumin ranar Arfa a cikin saboda suna filin Arfa. Saboda haka tunda ni ake tambaya a Abdullahi dan Umar, yake to ni ma ba zan yi ba, kuma ba zan ce ai ba, tunda a filin Arfa muke. Amma kuma ban isa hana ba, tunda annabi hana yi ba. Kaga wani tsayawa akan matsayi. Yace ni tunda ban ga sun yi ba, ba zan yi ba, kuma ba zan ce ai ba, amma wanda yayi ba zan ce bari ba. To daman kullum malamai suna cewa annabi ya hana ita ce hujja, ba annabi bai yi ba. Kaga a can sanda Ummul Fadl ta aika masa da nono, ai ba fitowa fili ya ce jama'a duk wani mai azumi yanzu ya karyawa, a ya dai ya nuna wa halitta an sauƙaƙa musu ne. To wannan kamar yadda ya zo a nan hadisi ne wanda Imamun Nasa'i Ya rawaita hadisin da Imam Tirmidhi kuma da sanadi wanda yake hasani. Shi hadisin wato aiki da Arfa, wato azumin ranar Arfa din abu ne na mustahabbanci, an so ɗan adam yayi wannan. An so ɗan adam yayi azumin ranar Arfa matuƙar yana da damar yin haka. To alhamdulillah, a kamar yadda muka ce, arfar bana ta zo cikin sa'a domin ranar Juma'a ta zo, ko ba haka ba? To ita Arfa ranar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama aikin hajjinsa kamar yadda muka faɗa so ɗaya Arfa a rayuwarsa. Manzo Allah so ɗaya Arfa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda a lokacin da ya fito Makka a shekara ta 8, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito Makka, ma'ana ya samu nasarar buɗe Makka a shekara ta 8. To da shekara ta zagayo, shekara ta 9, aikin hajjin da za a yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ya turo, Sayyidina Abubakar ya turo ya jagoranci mutane a shekara ta 9 da hijiran manzon Allah. A sannan saura shekara ɗaya manzon Allah ya bar duniya. To sai a shekara ta 10, a shekarar da manzon Allah zai bar duniya, saura wata 4 ma kenan, saura wata 4, tunda wata Rabiul Awwal ya tafi. Kaga akwai Al-Muharram, saura ma wata 3, saura wata 3 da yan kwanaki, duk da wanda yake ciki wata 4 kenan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo aikin haji, ya tsayo Arfa, kuma arfar da aka yi ran Juma'a, arfar da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To a wannan aikin haji na arfar manzo Allah da ya tsaya a ranar Juma'a ita ce ta yi daidai da ranar da Allah ya ajiye a yi Arfa ɗin, ranar 9 ga watan Zulhijja. Saboda Larabawa suna da waɗannan watanni guda 4 masu alfarma tun kafin bayyanar manzo Allah a matsayin manzo a zahiri. Nabiyyun min al-mawla wa Adamu lam yakun. Mun kaga an koya mana wannan. To Larabawa sun san girman watan Al-Muharram tun a jahiliya, sun san girman watan Rajab, sun san girman watan Zulqa'ada, sun san girman watan Zulhijja. Waɗannan watanni guda 4 ba sa yin yaƙi a cikinsu. To sai zamana idan wata buƙata ta zo musu ta yaƙi ɗin, an gane yayi, in suka canka kawai sai ce yanzu sun yi adjust ɗin watan Rajab ya ma tafi shine Sha'aban, dan su samu daman yin abin da za su yi a cikin watan Rajab. Kaga sun tura shi da baki, an gane yayi. Suna yin kuma aikin haji na jahiliya. Aikin haji tun a jahiliya Laraba suna yin sa, su zo tsirara su zagaye ɗakin Allah su yanke yanke. Zaka ji Allah yana lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. To saboda haka idan suna da wata buƙata, aikin haji ya zo a cikin watan Zulhijja, amma sai zamana cikin watan Zulhijja din, tunda ita shekara ta kamariya tana shiga kowane irin yanayi a shekara, ita shekara ta kamariya tana shiga irin kowane yanayi. Abinda muke nufi kowane yanayi, abinda ake a cikin ibada na sana kamariya zai iya faɗowa cikin sanyi, zai iya faɗowa cikin zafi, zai iya faɗowa cikin rani, zai iya faɗowa cikin damuna. Ala sabil misali da za a gaya wanda zai saurara, yanzu azumi wanda dai ya shekara 70 misali ko ƙasa da haka ya ga juye-juyen azumi, wani ma ya ga so biyu. In mutum ya shekara 30 Idan mutum ya shekara 33, mutum ya shekara 33, to zai iya ganin azumin da ya fara yi ya dawo daidai lokacin da ya taɓa ganin wannan azumin. 33 zai juya, to sai ka ƙara mutum kamar shekara kamar 5 haka ko 6. Idan an samu 33 aka ƙara 6 a kai, kaga 39 kenan ko? Ɗan shekara 6 kuwa zai iya hakaito wani abu wanda aka yi a rayuwarsa. Don ka samu ɗan shekara 39, idan ya taɓa ganin azumi a lokacin sanyi a rayuwarsa, to zai sake ganin azumin ya dawo lokacin sanyi. An fahimta? Yawa. Duk ɗan shekara 39 in ya taɓa ganin azumi a lokacin zafi, to ya sake ganin sa a zafi. Na fata fahimta. To saboda haka su Larabawa tun da shekarar su ta kamariya ce, zai iya yiwuwa aikin hajji ya zo a lokacin da ba lokacin walwala ba ne, ba lokacin walwalar su ba ne. An gane? To misalin da muke misali, Malam Bahaushe ai ya fi son ya galibi bikinsa da kaka yake yi. Shi dai Malam Bahaushe bikinsa da kaka yake yi, ko ba haka ba? Shi Malam Bahaushe galibi bikinsa da kaka yake yi, lokacin da aka girbe dawa aka ɗebi gyaɗa. To idan haka ne, lokacin farɗar gyaɗa, lokacin saukar tsatso, lokacin da cilakowa take koma Afirka ta Kudu, a tafi abin dalla-dalla. Don wani na gaya masa cewa cilakowa za ta zo a cikin watan Jun, ya ce haka na ce a ai a watan Jun za ta zo, kuma ina jin yaushe ne muke zawoya sai nan jita tana dawowa. To ba na son da ya shiga wani abu da yawa, amma abin da nake son kawo, lokacin farɗar gyaɗa a wani wata ne ne? Kaga kawai ka gaya mutumin arewa ka ce a watan Oktoba ne, a watan Oktoba ake farɗar gyaɗa, watan Oktoba sannan ta ba za ta ke yin huda, sannan ta ba za ta ke yin huda, amma za ba ce huda ba. Wani zo ya ce ma ina Kano wata rana a watan June ko a watan July na ga tafasa ta yi huda, sai ka ce kai gizo, a watan June ko a July ka ga tafasa ta yi huda, ba ta yi, ba za ta yi ba, sai dai a watan Oktoba haka daga nan. An fahimta yi. To kaga shi Malam Bahaushe bikinsa da kaka yake, to kaga ya kai bikinsa ne ko watan Oktoba ko watan Nuwamba, ko watan Disamba, duka nan lokaci ne na rani, amma dai bikinsa ya zama Oktoba ko Nuwamba shine lokacin kaka. In Disamba ta shigo sanyi ya shigo misali. To tun da su watan Larabawa wata na kamariya yana shiga kowane yanayi, to sai ya zamana Ramadaninsu ya zo misali ba sa son yin harka cikin damuna, sai zulhijjansu ya faɗo, sai zulhijjansu ya faɗo cikin watan June ko July kamar yanzu. To idan ba sa son wannan aikin haji sai kai ba ma shine yanzu ba ma shine watan Zulhijja din ba. Sai ai yanzu su a Zulqa'ada ma suke, saboda haka sai su tura shi can gaba, sai su ɗaga shi, sai su ɗaga shi. Inna man nasiyu ziyadatu fil kufr ɗin nan. To saboda haka to sun canja watan Zulhijja a shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe Makka, ya buɗe Makka, aka ba shi nasarar cin nasara a Makka, sun canja lissafin ya rikice musu. Watan Zulhijja din ma ya bata, ma'ana ya bata cikin rububi, ranar Arfa din ta bata cikin rububi gaba ɗaya, an rasa gano ta kamaimanta. Shine abin da muke so mu kawo. Sai zamana a shekarar da manzo Allah ya fito Makka, a shekara ta 8 da hijira, a Shawwal suka yi aikin haji, ba ma Zulqa'ada ba, A Shawwal suka yi aikin hajjin su Larabawan jahiliya. Tun da shekara 8 ne, da shekara ta 9 ta dawo sai ya zama na aikin hajjin ya faɗo a cikin watan Zulqa'ada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sayyidina Abubakar. A shekara ta zagayo sai watan sai aikin hajjin ya faɗo daidai watan Zulhijja kuma ranar 9 ga wata Juma'a. Shine abin da nake so in kawo duk wannan zagaye-zagayen da nake yi. Sai ta zo daidai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wannan ya yi wannan aikin haji a shekara ta 9. Ina fata an fahimci abin da nake nufi. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo yi wannan tsewa sai ta dace kuma ran Juma'a. To kaga a bana Arfa ta dawo daidai lokacin ranar da manzo Allah ya ta bana daban ce. Ta bana daban ce. Kaga ta baɗi za ta zama Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, ran Laraba za a yi ta baɗi. Misali. Kaga ta baɗi Laraba za a yi. In ba musan aka samu ba. In ba na kusa ne aka samu ba. Idan an yi ta Laraba ta baɗi zama Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, ran Asabar za a yi ta baɗi wancan misali. To haka dai sai wajen shekara 7 haka alal aƙalli in lissafin ya tafi za a sake yin wata ta Juma'a. An gane? Yawa. Wannan ta Juma'a din ko a jiya akwai bawan Allah da ya ce malam za mu baraka ce ran Juma'a za a yi Arfa. Na ce eh, ni na faɗa. Jiya jiya nan wala wani sai da ya zo gaya. Sai ce bara ka gaya min ran Juma'a za a yi. Na ce eh, ran Juma'a za a yi ba ga ta ba ta zo. Bari in gaya ma mata baɗi. Ran Laraba za a yi. In Allah ya kai ka ka zawo ka gaya mu. Ko ba to Allah gafarta ma. Ai lissafi ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake wannan Arfa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce inna zamana al-yawma qad istadara. A yau ɗin nan da nake Arfa ɗin nan zamani ya juya, ya zagaya, ya zagayo, ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda. Ya dawo daidai lissafin da tunda Allah ya halicci sama da ƙasa sai yau lissafin ya dawo daidai da ku rikita lissafin, to yau ya dawo, in ji manzon Allah. Wanda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a hadisi na 3197 ne. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a hadisi na 3179. Wannan kalmar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaka ashe Arfa ranar Juma'a ai mai sirri ce. Yawwa, ba lalle mu sake gani ba. Ita wannan din ma ita ma bata zo ba, amma dai muna fata Allah ya ara mana rana. Eh, mu ƙara ganin ta Juma'a din sau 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 da yawa. Eh, ko sau 10 ne, kaga shekara 70 dai kenan. Eh, Allah ga wata mala, ko sau 10 ne, kaga shekara 70 kenan. Amma zalika ala lafiya ne. Ko kuwa Allah ga wata mala. Amin amin. Wannan shine abin da karatun namu yake nunawa, duk da ina ta ganin kaman lokaci zai kalle mu, amma kuma mun tatto da tsarabobi da yawa dangane da wannan kwanakin tun da yau Asabar rana ya ce dai ba za mu zo ba, sallah ce, amma banda ta yau, banda ta rana ya ce mu fa ba mu hutu ba yau ba, a ba za a huta ba, a yan daɗe ba yi ba da hutun ba an yi da yawa ba, kawai rana ya ce ne kaɗai kurin ita ma saboda mun zo cikin duk kuna can to saboda haka wannan kenan, wannan falala ta Arfa wacce muke cikinta insha Allah. Allah ya ƙara mana ƙaunar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Akwai wata nukuda da na so mu tattauna ta dangane da ita maganar Wato layya, tunda magana ce ta kwanakin da ake yi ko maganar layya ɗin nan, ita dahiya ce, dahiya dama ake kiranta ko bahiya. Shi malam Bahaushe ne tunda ba shi da badun kawai sai ya hutar da kansa ya ce layya. To ita layya sunna ce ta sayyidina Rasulullahi, wanda Allah ya horewa shine wanda zai yi ta, ba wajiba bace, amma wanda da Allah ya horewa abin yin ta ya yi ta tsakaninsa da Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ladaddaki da yawa. Kamar yadda mun sha faɗa a nan, matakan layyar dai wato wasu jinsin dabbobi ne guda huɗu, wanda kowannensu yana kasuwa zuwa kaso uku, wato matakai 12 kenan. Shine abin da muke ta magana a kai. Rago da jinsinsu, idan an ce rago, tinkiya ta shiga ciki kenan. Idan aka ce tinkiya ta shiga, to shi rago ɗin kala biyu ne, kamar yadda karatu ya gabata a wasu shekaru. Akwai fiɗiyayyen rago, akwai lafiyayyen rago wanda ba fiɗiyayye ba, sannan sai fiɗiyayye ya biyo baya, sannan sai kuma tinkiya ta biyo baya. Wannan alayi kenan, saboda ita shari'a saɓanin hankali ce, kamar yadda malam Bahaushe yake faɗa, shari'a saɓanin hankali ce. Alayya rago sai ya shekara guda ake layya da shi a ƙauli mafi shahara, amma akan iya yi da ɗan wata 8. An gane yayi, akan iya yi da ɗan wata 8. Sannan a jinsin awaki, akuya kenan, bunsuru, an gane yayi, da ita wato an kawo jinsin akuya kenan, sai ɗan shekara guda dindi wanda ya tsallaka shekara ta biyu ko da da kwana ɗaya ne. Wannan a jinsin ‘yan awaki su sun shekara ake layye da su. Amma a jinsin saniya sai ‘yar shekara 3 cikakkiya wadda ta faɗa shekara ta 4 ko da da kwana ɗaya ne. Man an ce jinsin saniya ana nufin ɗan maraƙi, wato sa kenan da saniya, ɗan shekara 3 cikakke wanda ya shiga shekara ta 4. Ko da yake akwai ƙauli na magana cewa a iya yi ɗan shekara 2, amma dai maganar ba ta yi shura cikin littattafan fiƙihu ba. Sannan shi raƙumi ɗan shekara 5, ɗan shekara 5 wanda ya cika shekara ta 6 ake laye da shi. Ya kai shekara 6 shine ittifaqi, amma akan iya yi da ɗan shekara 5 shi raƙumi. Ina fata fahimta. Matakan ne guda 12 kenan. A fidiyayye da wanda ba fidiyayye ba da fidiyayye da kuma mace, kaga uku kenan. In an zo awaki uku kenan, in an zo a shanu nan ma uku kenan. Matakai 12 kenan. Yana daga cikin abin da ake so a nisanta dangane da su ainihin abin yankawa, an so a nisanci waɗannan abubuwa, abin da ba a so a cikin halittun dabbobin da za a yanka ɗin kenan. Ba a san a yanka mai ido ɗaya, ba a yanka dabba mai ido ɗaya sai lafiyayya. To shine malaman suka ce, to tunda aka ce ba a yanka mai ido ɗaya, to ballantana kuma a yanka makauniya. Kaga ai an kori ma makauniya tuntun kenan, mai ido ɗaya ma bata samu shiga ba, to ballantana makauniya. Shine wato abin da yake a kai. Sannan ba a yanka mara lafiya wadda rashin lafiyar bayyananniya, wadda rashin lafiyar ta fito fili, ko kuma wadda take da ƙazuwa, ba a yanka ta, ba za ta yi layya ba. Sannan ba a yanka dabba wacce take wawulo.
Yawa, wawulo mara haƙora, sai dai idan haƙorin bai fi ɗaya ba da ya faɗi ko ƙwaya biyu, wannan babu laifi. Ba a yin layya da gurguwa wadda ba za ta iya gudu cikin ‘yan uwanta ba. Ba a yin layya da ƙanjamammiya busasshiya. Ba a yin layya da wacce take da tsagaggen kunne, wanda tsagewar ta yi yawa har an cire silisin kunnen, silisin kunnen ya tsage, wato ɗaya cikin uku kenan. To ba za a yi layya da wannan ba. Haka nan mai karyayyen ƙaho, amma shi ƙaho ɗin in yana jini ne, amma idan ya warke za a iya yin layya da ita. Sannan ba a yin layya da mai gutsirarriyar jela, mai wadda jelarta ta gutsire, in dai gutsirewar ta kai ɗaya bisa ukun tsawon jela ɗin. Wannan kaga rago ake magana da saniya. To ita ma akuya ɗin tunda guntuwar jela ke da ita da raƙuma, su ma sai a yi ƙiyasi, in dai ɗaya cikin uku ya gutsire ba za a yi layya da ita ba. To shine abin da shi wato karatun yake nunawa. Sannan yana daga cikin wato wata fatawa wanda ya kamata a ce al'umma an da tattaunawa a kanta. Da yawa wato layya ana yin ta ne don Allah, don zatin Allah ke yin ta, amma ibada ce mai daɗi, musamman ga wanda yake so ya burge in bai sa Allah a cikin zuci ba, ko wanda yake so ya ce shi zai yi ne don ya fita kunya. Ka daina kawo cewar don ka fita kunya za ka yi layya, ka sa Allah. An gane karatun nan? Yawa, mun yi karatun nan mun sake yin saboda yana da mahimmanci ga al'umma. Abin da ake nufi da al'umma, duk abin da bawa zai yi ƙoƙari iyaki zuciyarsa yi wannan abin dan Allah. Kada ka ce za ka yi layya, ai wallahi dan na saba ne, kada makota su ga kamar na faɗa kwata, kada abokan kasuwanci na su tsammanin na karya, a'a ina nan, saboda haka bari in yi ko da ha maza ha mata, ni ba zan yarda yara na su je ko dan yara ma dai, kaji ko dan yara ma, ba da Allah ba kenan. Eh, to wannan ta sa fatoyi suke ta yawo cewa mutane za su iya haɗa kuɗi su sai abin layya su layya. Akwai inda ya halatta a haɗa kuɗi, ai istiraki, ai haɗu a sai abin layya ai layya. Akwai kuma inda bai halatta ba. Yawa, ina fata a fahimci wannan. Maganganu ne guda uku. Na farko, maganar a haɗa kuɗi a sai rago ko tunkiya ko akuya ko ɗan akuya, wannan ƙaɗa'an ba a haɗa kuɗi a sai rago. Ƙaɗa'an mutum biyu, uku, huɗu su haɗa kuɗi su sai rago ko akuya ko ɗan akuya ko tunkiya su ce za su yi layya da shi, bai halatta ba. An gane? Yawa, amma za a zo dabbobin da ya halatta. Idan mutane kaga sun haɗa kuɗi sun sai rago ko ɗan akuya, to sai dai shari'a ta halatta mutane su haɗa kuɗi su sai rago ko ɗan akuya ko akuya ko tunkiya su bai wa babansu ko babarsu ko wani malaminsu ko wani dai da suke so su bashi. Kaga ai ba su suka yanka ba, domin tana zuwa gurin wancan ta zama tasa. Ina fata an fahimci wannan. To shine kauli na farko. An gane yayi. Amma haɗa kuɗi a maganar raƙumi ko saniya, a haɗa kuɗi a sai sa mutane kaman bakwai, amma ba ƙari. Ya halatta za su yi istiraki cikin saniya, kaga an haɗa da sa kenan, ko raƙumi, nan babu laifi. Kaga a maganar raƙumi da raƙuma da shanu akwai istiraki in dai su waɗannan dabbobin sun kai shekarun da ake layya da su. Sai magana ta uku, wato Cikin halacci, kamar yadda muka yi magana na awaki da tumaki, wajen haɗa kuɗin wani ake saiwa a bashi. Ina fata an fahimta ko? Yawwa. To akwai nukuɗa ta gaba ta kusan ƙarshe, saboda lokaci ya riga ya ja, wadda ya kamata mu tattauna a kanta, wato yanka layya ɗin kanta. Yanka layya. Mu nan ƙasar Hausa mun saba da a kirawo malam yanka, ko ba ka ba? Wani ma malamin aka kirawo shi aka ce duk kowa mai layya shi zai yanka shi, bakin ciki ake masa dan kada ya samu wani abu. To gaskiyar magana, shari'a ta ce an so mutum yanka da kansa, kuma ko mace ce, ko mace alaga ai mace tana yanka, ba wani magana wai sai tana da ciki ta danne abu ta yanka, sai dai kawai in tana jin tsoro, ka san wataƙila tausayin ta yawa da ta fara dannawa ta ce la ilaha illallah sai ta sake shi, kaga an kama matsala kenan. Amma ya halatta shi ne layya in ya yanka da kansa shine afdal, amma ya halatta ya wakilta, ya halatta ya wakilta, amma yanka da kansa shine mafi aula. Kuma ana yanka layya ne bayan limami ya yanka. Limamin nan sarkin gari ake nufi ko limamin da ka bi sallah? Akwai kaulani. Ko dai limamin da ka bi sallah shine ma da yafi sauƙaƙa fata ra'ayi. Limamin da ka bi sallah in ya yanka, ko bai yanka ba, ba shi da abin yankawa, yayi izini. Shi ba shi da abin yanka, ya ba da izini a je a yanka. Eh, shine abin da yake magana a wato wajen halaccin yanka ɗin. Kuma ranar sallah ake yanka lokacin da aka sako daga idi, daga nan har zuwa walaha. Kada in rana ta gushe, idan rana ta gushe, in dai ba faɗuwa ce ba, daga nan har zuwa faɗuwar rana a ranar farko ana yankawa. Amma idan rana ta zai zawali, mafi falala ka bari sai gobe. Idan rana ta ɗaga, mafi falala ka bari sai gobe idan rana ta ɗaga. An gane ai? Yauwa, shine malaman ma suke magana a nan. Mutumin da ya yanka a ranar farko amma bayan zawali kamar da azahar, shi ya fi falala, ko kwai bari sai gobe da hantsi shi ya fi falala? Shine malamai suke kaulani. Amma mai yankan laye ko dab da magariba yanka ta yi a ranar farko, an gane ai? Haka a rana ta biyu. Amma a ranar farko idan ya yanka kafin ɗagawar rana ko kafin bullowar rana a ranar farko, kaga tunda ba a sallar idi ba, bai yi layya ba. Amma a rana ta biyu rana tana bullowa zai iya yankansa. To waɗannan dai su ne matsalolin da za mu takaita a kansu saboda lokaci ƙwarai da gaske ya ja. Sai dai akwai nukuda da cewa ba a sayar da wani abu na layya. Duk mutumin da ya layya, ko silin gashi, wani zai jarraba kai ce ya sai wannan silin gashin ragon naira kaza, kana sayar da shi ladan layya ka ya lalace, ladan layya ya lalace. Ba a sayar da komai, ko fata, ko hatta kuɗin fiɗa ko kuɗin daddatsawa, a ce shi mai yi ma aikin yayi ne za a bashi nama kilo kaza a maimakon aikinsa. Ba a biyan kuɗin mai fiɗa ko mai gyara nama da nama, sai dai ka bashi kuɗi, in ka so ka bashi sadakar nama ko kyauta. Ana ba da sadaka, ana ba da kyauta, kuma mutum yakan iya ci daga cikin naman layyarsa. Sannan jinin da yake zubowa ɗin nan ba a amfani da shi a shari'a, jinin da yake zubowa a lokacin da ake yankawa. Amma jinin da ya zama an samu a cikin dabba, to wannan ba najasa ba ne, kuma za a iya mu'amala da shi. Amma jinin da yake kwaranyowa lokacin da yake fesowa ɗin nan, jinin ha da ha, ji malam fiqh, ba a mu'amala da shi a shari'a. Abin da yasa na kawo na nukuda ba ta shafi waɗanda bai san me ke faɗa ba, ko ba haka ba?
Yawa, amma ta shafi waɗanda suke so su yi istimali da wannan jinin layya na zuba. Sun ce yana wani maganin kaza kaza kaza. Eh, ba sai an yi dogon bayani ba. To daga nan wato akwai abubuwa da yawa na kitabun ra'asi cewa a cikin nama ko in dai an yanka dabba an zubar da wannan jinin, to gaba ɗaya kuma duk abin da aka yi istimali da shi a cikin dabba ba abin da ya haramta, ba abin da ya haramta. Abin da ya sa na kawo nan na gwada, yanzu idan aka yanka rago, marainan ragon nan mata ba a ba su wai ba sa ci, ko waye faɗa? Ko waye faɗa? Ba wanda ya faɗi wannan. Yawwa, to abubuwan da yawa dai alayi halin za mu ɗan tsaya nan. Fatan mu waɗannan ibadoji da ake Allah ya sa mu yi shi ikhlasan liwajhi Allah wajen azumin da qiyamul laili da sauransu. Na'am.
To da ake cewa wasu na cewa ba ɗore mutum yi makara.
A azumi? A'a, ba azumin da ba a ɗore. Babu wani azumi da ba a ɗore. Har na sunnar ni na gaya ma wannan ko kaulani babu. Ko kaulani. Shi matsayin sahur sunna ce azumi. Yawa, matsayin sahur azumin farilla da na sunna, matsayin sahur sunna ce. In mutum bai yi makara bai yi sahur ba, azumin nafila zai ya ci gaba da azuminsa. Ai da yawa ma akwai azumin nafila in ka tafi rayuwar manzo Allah, in ya tashi ma shi in rana ta daga ya ce akwai abinci sai ba abinci ya ce azumi nake. Eh, saboda haka wannan ne magana ba ita. Yawa, ana yin azumin nafila dore. Yawa, ana yin azumin nafila dore. Amin amin. Sannan a dage da addu'o'i kamar yadda muke ta faɗa, musamman a irin waɗannan kwanaki, musamman halin da Najeriya ta shiga. Masu bibiyar mu mana afuwa, mu a Najeriya muke. Hubbul wadani min al-imani, duk da dai hadisin ba mu san ingancin sa ba. Amma dai annabi da zai fita daga Makka ya ce ina son Makka. Allah ka fitar da ni daga garin da na fi so kai ne inda ka fi so. Saboda haka idan mun so Najeriya mun mata addu'a ya cancanta. In mun so Afirka ta yamma mun mata addu'a ta cancanta. In mun so ƙasashen mu na Afirka ta cancanta. In mun so ƙasashen mu na musulmai na ko ina abu ya cancanta. A Najeriya in mun keɓance arewa da addu'a musamman a yanzu, sace-sace yawa, kashe-kashe yawa. Yau kana buɗe kafafen yaɗa labarai, wancan ya daki wancan, wancan ya kashe wannan, wannan ya soki wannan, waɗancan an sace su, duka abin ya zo ya tattare a ɓangaren arewa. Allah ya ba mu zaman lafiya. A dage da yi wa ɓangaren nan namu addu'a. Ga tsadar kayan masarufi. Jiya na yi program a kai cewa wallahi faɗar ma kayan masarufi a yanzu, faɗar ma sai ya zama kai dam. Duk abin da ka je sayowa kafin wani lokaci ya ɗaga. Duk abin da aka tafi sayowa kafin a je wani lokaci ya ɗaga. Saboda haka Allah mun tuba. Jama'a a dage da addu'a, dage da ibada a cikin waɗannan kwanaki. Allah ya yi mana waɗannan matsaloli. Damunan mu Allah ya mata albarka. Allah ya raba mu da ta'adun ruwa ko da ta'adin iska. Allah ya ba mu damuna mai amfani. To yan uwa, kamar yadda muka faɗa, yau Asabar rana ce, ranar Idi, ranar sallah ce. Saboda haka wannan karatu namu rana ce ne kadai ba za mu zo ba, amma rana ce ta can gaba za mu zo mu ɗora sakamakon wannan halka da muke a cikin wannan gari na Doka wacce take cikin karamar hukumar Gogo. A sakamakon idan watan Rabiul Awwal ya kama da watannin da suke biyowa baya, yawace yawacen maulidi suna yi mana yawa, ko suna wato yawa za a ce kenan, to suna da yawa, ba su ne mana yawa ba, suna da yawa. To abin daɗin kenan da waɗanda suke jin Hausa, suna da yawa. To shi sa bana an yi wajen hutun wata 8, kamar ma ba za a dawo ba, kamar ba za a dawo. To saboda haka tunda an yi dogon hutu, to kawai ba za a yi wannan hutun ba, za a ɗora daga nan har watan da zai kama na Rabiul Awwal a koma cikin harkar kai kawo na maulidi. To masu sauraron mu ko waɗanda za su kalle mu kai tsaye yanzu, wala Allah ba mu tattauna cikin wata mas'ala ba da kuke so ku tambaye mu dangane da layya, dangane da shi kansa wannan azumi na goman farko ko na ranar Arfa ko wani abu da ya danganci waɗannan karatuttuka namu da ma wasu mas'alolin gwargwadon abin da muka sani, za ku iya taɓa mu akan lambar wayan mu kamar yadda kuka sani ta 070 36 23 27 21. Ku ba mu shawara ko mu ba ku shawara, ko ku tambaye mu cikin abin da ba ku gane ba, ko kuma ku ƙara mana sani ta cikin abin da tunaninmu bai kawo wannan abin ba, saboda karatu ne a gaban duniya, babu wanda zai ce ya isa ya iya komai. A rabta shay'an wa gabar an kal ashiya'u. Da fatan Allah ya maimaita mana irin waɗannan kwanaki masu albarka, Allah ya sa a yi sallah lafiya, Allah ya ba mu ikon abin da za a yi hidima a cikin janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da abin da za a hidimta wa su kansu iyalai din, domin ciyar da su sadaka ce. Allah ya hore abin da za a yi musu suturu da wasu abubuwa na rayuwa waɗanda haƙƙinsu yana kan waɗanda suke su ne mazaje da kuma waɗanda suke kula da su. Allah ya ba mu ikon hidimta musu alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda muka rasa a wannan nahiya, Allah ya jaddada musu rahama. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mata da suke ainihin neman, wato ‘yan mata kenan da zaurawa, waɗanda ba su da mazaje, Allah ya ba su mazaje na gari. Samari, Allah ya hore musu abin aure wanda za su ciyar, su sayar, su tufatar, su ba da gurin zama da dukkanin abin da shari'a ta dora musu, alfarmar sai na Rasulullahi. Allah ya saka malamanmu da malaman malamanmu da shehannanmu da shehannan shehannanmu, iyayenmu, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara jaddada musu rahama, alfarmar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.